Jama'a, assalamu alaikum. Wato ko akwai wata baiwa Allah ce take ta min DM tana neman shawara. So DMs din yayi kusancece ne, akwai waɗanda suke ta min DM ire-iren maudu'in ta da yawa. So I just feel cewa to tunda abin yayi yawa, bari in yi magana akai. So don Allah mu haɗu a comment section mu ba su shawara. Idan kuma akwai malamai, ya kamata su ma su ɗan shiga cikin magana, saboda abun ya shafi addini kuma ya shafi kamun kai da kuma abubuwa dai wanda ya kamata a faɗi tare a tsira tare. So ta fara da cewa ita ce ta zo Saudiya, an kawo ta aiki, so kuma tana da matsanancin sha'awa sosai. To kuma irin aikin da ake kawo mata Saudiya irin aikin gida ne na Larabawa, wanda idan aka kai ki gidan aiki ba ki da access da waje, dole ko da yaushe kina ciki. To sai ta ce idan sha'awar ne ya tashi mata, har ciwon mara ya kulle mata mara, ta kasa miƙewa, ta kasa yin aiki, sai ya sake ta. Ita ce mai matsanancin sha'awa ce. So a cikin ana wannan yanayin, to kuma akwai wata kuma wanda take aiki a gidan, ita ma su biyu ne. To sai ta fara, sai wancan ɗin ita fara irin neman ta ɗan fara jan hankalinta, suna ɗan ta taɓa juna haka da sauransu. To ita kuma ba ta son wannan, ba ta so ta aikata wannan abin na lesbian, sai kuma ba ta son ta aikata zina. Kuma har yanzu babu wanda yake so ya aure ta, yani babu wanda ya mata magana aure. To kuma ko da a ce an yi mata magana aure, ba za ta iya yin aure ba, ko kuma ba za ta iya barin gidan aiki ba, saboda iyayen jirgi ba su ba ta daman ta bar gidan aiki ba, saboda tana biyan bashi. Akalla sai ta yi shekara 2 tana biyan bashin nan. To kuma ita tana cikin damuwa. To kuma akwai ire-iren mata irin haka wanda za su zo Saudiya, irin masu matsanantan sha'awa, wasu yake sa su zo su fada zinace-zinace, wa'insu dai abubuwa dai makamancin haka. To ita sai take cewa ya kamata, sai wata ke ma wata magana, ƙawarta ta ce ta dinga shan jar kanwa, wai jan kanwa yana magani. So jan kanwa, anything, wa'annan abubuwan nau'i na su jan kanwa da sauransu. To wani zubin yana yi, wani zubin baya yi, amma yawan excess din shi, yawan shan shi da yawa zai iya haifar miki da wata matsala na daban. Saboda na farko dai, in kina da hawan jini ko ciwon zuciya ko kuma wani abu dai nau'i na haka, yawan shan shi zai iya dinga ƙara miki hawan jinin ki ko kuma ƙasa da shi da sauransu, wanda zai dinga haifar miki da jiri da sauransu. Kin ga an yi ba a yi ba kenan. So shawarwari dai, ni dai a nawa tunanin da nake gani ya kamata a yi, na farko dai, idan sha'awar nan ya tashi miki, ya kamata ki dinga ƙoƙari kina cire shi a ranki, ki dinga ƙoƙari kina tunano wani abun damuwa ko wani abun bacin ko kuma wani abun da zai cire miki shi a cikin ranki. Abu na biyu kuma, in dai kwanciya ke kadai zai iya ja miki irin wannan abun, to ya kamata ki dinga kwanciya cikin mutane. Abu na uku, sai ki daina kallon waya ko kuma kallon batsa ko kuma jin batsa ko kuma yin wani abun da zai dinga tunanin ko kuma ya dinga tada miki da sha'awa. Abu na biyar, sai ki lura da abin da kike ci wanda yake tada miki da sha'awa. Idan wasu in suka sha madara ne yake cikin sha'awa, wani suka sha su fruit, su inib, su tufa, su waye waye, ayaba ma yana, wasu yana jan. To in kika san kina cin wa'annan abubuwan yana tada miki, sai ki avoiding cin su. Abu na gaba sai yawan yin azumi. Yawan yin azumi yana da yawan karatu Alƙur'ani yana kawo sauƙin wa'annan abubuwa. To sai kuma idan kin san cewa ke ba za ki iya yin haƙuri ba, dole sai da namiji, to komin yaya zaki, ya kamata ki nemi miji ki yi aure. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Dan Allah jama'a, mu haɗa comment section a musu bayani. Allah ya sa mu dace. Yes, saboda akwai mata da yawa wanda suke kawo wannan korafin na cewa sha'awa yana hana su yin aiki, sha'awa yana ja musu ɓacin rai, damuwa, baƙin ciki, zafin zuciya, ransu ya ta ɓaci, sai ta ɗacin ɓasa cikin farin ciki da sauransu. Duk wannan sha'awa yana jawo wa'annan abubuwan, yawan mantuwa, ga sunan ba abin da sha'awa baya jawowa. So don Allah, idan akwai mai shawara wanda ya san zai iya ba su shawara, to ma haɗu a comment. Jama'a, assalamu alaikum. Wato ko akwai wata baiwa Allah ce take ta min DM tana neman shawara. So DMs din yayi kusancece ne, akwai waɗanda suke ta min DM ire-iren maudu'in ta da yawa. So I just feel cewa to tunda abin yayi yawa, bari in yi magana akai. So don Allah mu haɗu a comment section mu ba su shawara. Idan kuma akwai malamai, ya kamata su ma su ɗan shiga cikin magana, saboda abun ya shafi addini kuma ya shafi kamun kai da kuma abubuwa dai wanda ya kamata a faɗi tare a tsira tare. So ta fara da cewa ita ce ta zo Saudiya, an kawo ta aiki, so kuma tana da matsanancin sha'awa sosai.
To kuma irin aikin da ake kawo mata Saudiya irin aikin gida ne na Larabawa, wanda idan aka kai ki gidan aiki ba ki da access da waje, dole ko da yaushe kina ciki. To sai ta ce idan sha'awar ne ya tashi mata, har ciwon mara ya kulle mata mara, ta kasa miƙewa, ta kasa yin aiki, sai ya sake ta. Ta ce mai matsanancin sha'awa ce. So a cikin ana wannan yanayin, to kuma akwai wata kuma wanda take aiki a gidan, ita ma su biyu ne. To sai ta fara, sai wancan ɗin ita fara irin neman ta ɗan dan fara jan hankalinta, suna ɗan ta taɓa juna haka da sauransu. To ita kuma ba ta son wannan, ba ta so ta aikata wannan abin na lesbian, sai kuma ba ta son ta aikata zina. Kuma har yanzu babu wanda yake so ya aure ta, yani babu wanda ya mata magana aure. To kuma ko da a ce an yi mata magana aure, ba za ta iya yin aure ba, ko kuma ba za ta iya barin gidan aiki ba, saboda iyayen jirgi ba su ba ta daman ta bar gidan aiki ba, saboda tana biyan bashi, akalla sai ta yi shekara 2 tana biyan bashin nan. To kuma ita tana cikin damuwa. To kuma akwai ire-iren mata irin haka wanda za su zo Saudiya, irin masu matsanantan sha'awa, wasu yake sa su zo su fada zinace-zinace, wa'insu dai abubuwa dai makamancin haka. To ita sai take cewa ya kamata, sai wata ke ma wata magana, ƙawarta ta ce ta dinga shan jar kanwa, wai jan kanwa yana magani. So jan kanwa, anything, wa'annan abubuwan nau'i na su jan kanwan da sauransu, to wani zubin yana yi, wani zubin baya yi, amma yawan excess ɗin shi, yawan shan shi da yawa zai iya haifar miki da wata matsala na daban. Saboda na farko dai, in kina da hawan jini ko ciwon zuciya ko kuma wani abu dai nau'i na haka, yawan shan shi zai iya dinga ƙara miki hawan jinin ki ko kuma ƙasa da shi da sauransu, wanda zai dinga haifar miki da jiri da sauransu. Kin ga an yi ba a yi ba kenan. So shawarwari dai, ni dai a nawa tunanin da nake gani ya kamata a yi, na farko dai, idan sha'awar nan ya tashi miki, ya kamata ki dinga ƙoƙari kina cire shi a ranki, ki dinga ƙoƙari kina tunano wani abun damuwa ko wani abun ɓacin ko kuma wani abun da zai cire miki shi a cikin ranki. Abu na biyu kuma, in dai kwanciya ke kaɗai zai iya ja miki irin wannan abun, to ya kamata ki dinga kwanciya cikin mutane. Abu na uku, sai ki daina kallon waya ko kuma kallon batsa ko kuma jin batsa ko kuma yin wani abun da zai dinga tunanin ko kuma ya dinga tada miki da sha'awa. Abu na biyar, sai ki lura da abin da kike ci wanda yake tada miki da sha'awa. Idan wayansu in suka sha madara ne yake cikin sha'awa, wayansu suka sha su fruit, su inib, su tufa, su waye waye, ayaba ma yana, wayansu yana jan. To in kika san kina cin wa'annan abubuwan yana tada miki, sai ki avoiding cin su. Abu na gaba sai yawan yin azumi. Yawan yin azumi yana da yawan karatu Alƙur'ani yana kawo sauƙin wa'annan abubuwa. To sai kuma idan kin san cewa ke ba za ki iya yin haƙuri ba, dole sai da namiji, to komin yaya zaki, ya kamata ki nemi miji ki yi aure. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Dan Allah jama'a, mu haɗa comment section a musu bayani. Allah ya sa mu dace. Yes, saboda akwai mata da yawa wanda suke kawo wannan korafin na cewa sha'awa yana hana su yin aiki, sha'awa yana ja musu ɓacin rai, damuwa, baƙin ciki, zafin zuciya, ransu ya ta ɓaci, sai ta ɓacin ɓasa cikin farin ciki da sauransu. Duk wannan sha'awa yana jawo wa'annan abubuwan, yawan mantuwa, ga sunan, ba abin da sha'awa baya jawowa. So don Allah, idan akwai mai shawara wanda ya san zai iya ba su shawara, to ma da comment.